To fa, an yanka ta tashi, hukumar EFCC ta yi nasarar kama tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a kan kwamusan dala da ya yi sama da naira biliyan 1000. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin da Gandujen yake zayyana wa jama'a. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu haka hukumar EFCC da take a jihar Kano ta yi nasarar kama tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake zarginsa da ya kwamushi kuɗi sama da naira miliyan 1000. Ga dai yadda hukumar ta zayyana wa manema labarai a jiya, inda hukumar ta ce har yanzu dai tana ci gaba da bincikarsa, amma dai ta ce tsohon gwamnan jihar Kano ya ƙi ya amsa laifin shi. A yanzu dai hukumar EFCC ɗin ta ce za ta aika da shi babban gurin horo da ke jihar Kano, inda ta ce in dai ta tabbata ta tura shi wannan waje, za su bi shi a sannu a hankula har sai ya amsa laifin shi. Yayin da ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi matuƙar fusata, inda ya fito ya bayyana jama'a kan cewa lallai zargin da ake wa mahaifinsa tabbas an yi ƙarya. Inda ɗan gidan Gandujen ya ƙara cewa haƙiƙa kawai 'yan baƙin ciki ne da suke ƙalamai wannan shari, amma dai na tabbata mahaifina bai taɓa satar kuɗin gwamnati ba ko kuma yin wani abin. Don haka kuwa ina ga mai roƙon wannan guri mai albarka da ya haƙuri ya saka min mahaifina akan laifin da ake zargin shi, tabbas ni kuma na tabbata bai aikata wannan laifi ba. Cewar ɗan gidan Ganduje a jiya ya fito ya bayyana wa jama'a. A yanzu dai hukumar EFCC ta ci gaba da gudanar da bincikenta akan abin da ake zargin Abdullahi Umar Gandujen ya aikata. Masu sauraron mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da kai haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu gami da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za ana sanar da kai. Mun gode sosai da sosai.